Jiya muke.
To an samu sajinin?
Ba a samu ba.
Me yasa ba a samu?
Ba mu da kuɗi.
To maganukan da an ka rubuta muku an samu saye?
Ba a samu sayan ko guda ba.
To su waɗannan yaran da ke kuka, me yasa su kuka?
Ba nono.
To an sai masu madara ta jarirai?
Ba a saye ba.
Me yasa ba sai ba?
Ba mu da kuɗi.
Ina mijinki?
Mijina ya koma ya yi gida.
Wace sana'a ya kai?
Faskaren icce ya kai. Ina kira ga musulmi wanda duk Allah ya hore mu ya taimaka mana a sa mana jini, a sai musu madara.
Wannan baiwar Allah da 'ya'yanta kwara uku suna cikin wani yanayi kuma da sun ka cancanci a taimake su. Yau da kwana 3 da haihuwar waɗannan yara, kuma alhamdulillahi a mahaifiyarsu kamar yadda muke gani ta haihu su lafiya lau, sai dai kash a yanzu yanayin da ake ciki ko da shayar da 'yan biyu aiki ne, balantana a maganar a 'yan uku. Wanda na farko dai yanzu haka maganar da muka yi ta wannan baiwar Allah, saboda rashin lafiya da ta kama da ta duk ta kumbure, an kawo ta a nan asibitin gwamnatin tarayya, ko in ce asibitin gwamnatin jiha ta kwararri mai suna Yarima Bakura Specialist da ke nan cikin garin Gusau, a wanda an tabbatar da cewa tana buƙata a ƙara mata jini gora huɗu, wanda yanzu haka babu ko tun jiya ko da haka wata masu da an ka sa mata ma da taimakon iska shakan numfashi da an ka samu an ka ceto rayuwarta, wanda tana nan zaune ana son za a ƙara mata akalla gora huɗu ta jini, kasancewa ta yi zubar jini a lokacin haihuwar, amma babu ko naira wadda za a sai mata ma jinin, balantana a yi magana kila a ƙara mata. A haka zalika waɗannan yara babu isassun nonon da za a basu, wanda yanzu shi ya sama za a zamanto dole kuka suke ta yi saboda babu ruwan nonon da za su sha. Haka zalika yanzu haka a kirjinta yana da 'yan matsala, kasancewar ya kamu da infection saboda yanayin zubar da jini da sauransu da kuma haihuwa gida, wanda akwai maganuka da an ka rubuta masu yanzu haka da yawa, amma ko kwara guda ba samu an ka sai masu ba. Haka zalika waɗannan yara sai da masu ka zo wannan asibiti an ka samu 'yan kayan da an ka sanya masu, kasancewar mahaifinsu sana'a faskare yake kuma a ƙauye, wanda yanzu dama mutanen ƙauyen cewa wanda suke fama da shi shine abin da sha harkar noma da kiwo, wanda a ƙauyen da suke yanzu haka ba maganar noma ko kuma abin da shahi kiwon, wanda kuma Allah ya albarkace shi da wannan 'ya'ya, wanda yanzu haka kwance kawai take asibiti, amma babu abun da suka iya mata. Yanzu nan kamata a ce ana ƙara mata jini da ruwa da sauransu, duk abin da an ka rubuta babu kwara guda da an ka sanyi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon sun mun nuna muku ko al'umma ku kan taimake su. To ga doka wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaki wannan baiwa Allah, kai tsaye zai zuwa a wannan asibiti a ta Yarima Bakura Specialist da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya gansu ya taimaka masu. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya turo, ko in ce duk wanda zo na asibiti suna nan a wani sashi da ake ce ma sashen gani, ma'ana sashen an haihuwa, a gado mai lamba ta 5 na wannan baiwar Allah take zanne, za a zo a ganta a taimake ta kai tsaye. Haka zalika ga wanda ke nesa yana son ya taimaka ma wannan baiwar Allah, a kai tsaye zai iya kiran lambar waya kamar haka domin ƙarin bayani: 080698074 96. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an sai masu magani ko kuma an sai jinin da za a sa mata, ko kuma ita su waɗannan yara an sai masu madara, ko kuma madarar makanta a taimaka domin a sai masu domin ceton rayuwarsu, zai iya tura tallafi ne a wannan asusu na ajiya namu mai lambobi kamar haka: a Mai Biredi Charity Foundation, bankin Keystone, mai lambobi kamar haka: 1048588942. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Waɗannan ba Allah suna buƙatar na farko dai mahaifiyarsu tana buƙatar jini, domin in babu jini na Allah sai ta rasa rayuwarta. Sannan tana buƙatar a ƙara mata ruwa, gora 5 aka yi nema ta huɗu ake nema ta jini domin a ƙara mata. Haka zalika yaran suna buƙatar madarar jarirai saboda babu isassun nonon da za a ba su, ga ko maganuka. Mu taimaka ko da da naira guda ce domin ganin mun ceto waɗannan yara. Allah ba mu ikon taimaka musu. Ga cikakken zanta da muka yi da su ba.
Hawwa'u.
Shekarun ki nawa?
35.
Ke asalin yana ce?
Kwaran Ganuwa.
Me ya kawo ki a nan asibiti?
Rashin lahiya.
A wacce rashin lahiya?
Matsalar rashin jini.
Tun yaushe kin ka haihu?
Yau kwanan mu 4.
'Ya'ya nawa ne?
A gari 'ya'ya uku ne.
Kin ka haihuwa lokaci guda?
'Ya'ya uku ne.
Can asibiti can kin ka haihu ko kuma da gida kin ka haihu?
Gida dai na haihu.
To yanzu me yasa aka kawo ki asibiti?
Rashin jini.
Yanzu to tun yaushe kuke wannan asibitin?
Tun jiya muke.
To an samu sajinin?
Ba a samu ba.
Me yasa ba a samu?
Ba mu da kuɗi.
To maganukan da an ka rubuta muku an samu saye?
Ba a samu sayan ko guda ba.
To su waɗannan yaran da ke kuka, me yasa su kuka?
Ba nono.
To an sai masu madara ta jarirai?
Ba a saye ba.
Me yasa ba sai ba?
Ba mu da kuɗi.
Ina mijinki?
Mijina ya koma ya yi gida.
Wace sana'a ya kai?
Faskaren icce ya kai.
To yanzu me a sunan wannan asibitin da kuke ciki?
Asibitin Yarima.
Yarima Bakura ko?
Eh.
To yanzu wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo a zo a taimaka muku domin a sanya maki jini da kuma a samar da za a ba waɗannan yaran su rinƙa sha?
Ina kira ga musulmi wanda duk Allah ya hore mu ya taimaka mana a sa mana jini, a sai musu madara.
Yanzu duk lahiya lau suke kenan, madara, matsalar madara ɗaya matsalar su.
Ba madara ɗaya ba ta.
To Allah sa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.